Amana ta BSD Broda Ɗorayi ya ci. Na je Zuro aka kama ni, aka kai ni anti-criminal dan mai cin uwarka.
Jami'an tsaro a jihar Kano sun sallami jaruma Mai Bakin Kiss. Jaruma ce a TikTok wadda ta wallafa wani bidiyo da aka yi wa Momee Gombe, shahararriyar 'yar wasan Hausa a masana'antar Kano, ƙazafi da sharri a kansa na cewa ita ce take maɗigo ko kuma in ce lesbian. Mai Bakin Kiss dai ita ce wadda ta fara wallafa wannan abin akan manhajar TikTok, wanda ta shiga hannun hukuma. Yanzu haka dai ta shaƙi iskan 'yanci sakamakon bayar da hankuri da ta yi da Momee Gombe. Mai Bakin Kiss ta ayyana wanda take zargi akan wannan lamarin, ta kuma yi dogon bayani akan Hassan Makeup, jarumi a manhajar TikTok a ƙasar Nijar. Muna ɗauki da ƙarin bayani dangane da wannan ma bidiyon da ya faru wanda aka jingina shi akan Momee Gombe da Mai Bakin Kiss da ta ayyana cewa Momee Gombe ce, har ma da zaman da ta yi a hannun jami'an tsaro da kuma maganganun da take yi a hali yanzu akan Hassan Makeup. To jama'a, barkanku da yau, barkanku da sake kasancewa da mu a cikin sabon shirinmu. Idan yau ne ka fara zuwa wannan tashar tamu, to kar ka manta ka daure ka danna mana subscribe don ci gaba da samun shirye-shiryen mu cikin lokaci. Ga dai labarun ɗaya bayan ɗaya. Idan za ku iya tunawa, a makon da ya gabata Mai Bakin Kiss ta bayyana wani bidiyo a kafafen sada zumunta, musamman a TikTok, inda ta bayyana cewa wai Momee Gombe ce ke aikata fasadin maɗigo ko kuma lesbian, wanda abin bai yi ma masoyan Momee Gombe daɗi ba ko kusa. Momee Gombe ma ta shiga kulli, ta daina shiga al'umma sakamakon wannan shirin da ƙazafin da aka mata. Ya kasance Momee Gombe ta shiga damuwa mai tsanani, ita da masoyanta har ma da iyalinta. Amma fa daga ƙarshe hukumar tsaro a jihar Kano ta yi bincike, inda har ta samu ta naɗo Mai Bakin Kiss ta kama ta, inda da kanta take bayar da bayanin abin da ya faru bayan kama ta. Ta ce an kai ta wurin binciken miyagun manya-manyan ayyuka, inda ta ce ta razana domin ta zaci cewa ba za ta dawo a cikin al'umma ba, kasancewar irin tsoron da ta gani a wurin. Mai Bakin Kiss ta tabbatar da cewa gogewarta da wayewarta shine yasa ta baiwa Momee Gombe hankuri da kuma tilasta ta da cewa dole ta janye kalamanta, duk da yake ta ce ba ita ce ta farko da yaɗa wancan bidiyon na baɗala ba wanda aka ayyana ma Momee Gombe, amma fa a hakan ta ɗauki laifinta ta bayar da hankuri. Yanzu dai Mai Bakin Kiss faɗanta ya dawo tsakaninta da Hassan Makeup, inda aka hange ta tana zagin Hassan Makeup ta uwa ta uba. Da wannan rahoto muka zo ƙarshen wannan shirin namu na yau. Idan yau ne ka fara zuwa wannan tashar tamu, to kar ka manta ka daure ka danna mana subscribe don ci gaba da samun shirye-shiryen mu cikin lokaci.